Gaya miki, daga yau sai yau dai ko ƙofar gidan nan ba za ki ƙara fita ba, balanta ne in sake ganin wannan shegantaka.
Haba Alhaji, me kake faɗa haka ne?
Please shut up. Zan kama ki in kulle ki a cikin ɗaki, in ya so ko kin ki ko kin so, daga nan har ya zuwa ranar da za a ɗaura miki aure da shi wanda kike cewa ba kya so din. Ba jebi ne ba kya so ba, to da shi za a ɗaura miki aure, sai dai ki haɗe zuciya ki mutu.
Dama ai kai duk abin da yake faruwa kai take gaya ma, sai a haɗa baki da kai.
Kar ka kuskura ka sani a magana nan, babu ruwana. Me na sani? Me na sani?
Saboda haka daga yau ko ma ku riƙe, na gaya muku, ko da bana gidan nan, idan kuka ga motsinta ta fito, ku ɗauki matakin da ya dace a kanta cewa ta ce.
Ni fa Alhaji, duk abin da ka ce a kansa zan zauna Alhaji. Yanzu a yi ruwan sama turiri raba dan shi in je in rungumi taransifoma Alhaji, in ka sa ni zan iya aikatawa dan na faranta maka rai.
To wannan shine amana, kuma ka riƙe hakan.
An gama.
Tashi wuce, tashi wuce, tashi! Waje.
Duk abin da ake turo wallahi shi yake haka. Wallahi.
Hajiya, kina ji na, kin san Allah ne da
Shashashe kawai. Daga kuma bana ni da me zan ji ne? Da shashin ku zan ji ko da abin da ya shafi ƴata zan, abin da ya shafi ƴata zan ji. Wawaye kawai, ba su san abin da ya kamata su yi.
Hajiya, yanzu haka za mu da ke kika maran sai da na ga wani abu ya getta min yadda ka san walƙiya.
Ali, yi a hankali, da ka ƙara hutawa Ali. Ka bari ka ɗan samu ƙwarin jiki mana. Sannu.
Yawa.
Sannu Ali. Ka yi haƙuri. Ka bari ka ɗan samu ƙwarin jiki.
Na samu sauƙi. Ya kamata in je gida.
A'a, ka bari tukunna ka samu nutsuwa. Kuma dai wannan lokacin shine za ka samu Jamila a hannunka. Kar ka damu, zan taimake ka matuƙa a wannan al'amur.
Na gode cewa. Amma dai yana da kyau zan je gida.
Ba matsala Ali. Yi a hankali.
Liƙa munafunci ne.
Yes. Barka ne.
Ah.
Barka ne. Ba dai gurin mutum ne ka zo.
Eh, wallahi.
Ka san dai abin da yake faruwa, Alhaji ya kulle ta, babu wanda ya isa komai, sai dai mu kai mata abinci kaɗai, kuma idan sai yana kan mu fito.
Eh, daman ban ce sai na ganta ba. Wannan saƙon nake son ya ishe ta.
Saƙo?
Eh, wannan naka ne.
Oh, to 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 to.
Eh, da Allah wannan takardar a bata.
A bata wannan?
Eh.
Kamar yaji kayi da ni. Ai mun yi listin an iya wannan ɓangare ne, baka da matsala.
Yawa.
Ba matsala, za ba ta, ba matsala. Allah ya kiyaye. Yawa, sai an jima.
From where?
Tallafa mata, ki agaza mata.
Balawai, na ma za ka tashi mota yanzu mu kai ta asibiti. Tashi mota.
Sarkin gida!
Dagota, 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 dagota.
Na ga kin zo kin wuce ba kuma tare da an bincike ki ba.
Ya kake son na yi?
Yawa ki san magana. Sai me ya samu? Na cikin ki.
An kawo. Sarki Allah. Me ya faru haka nan har asibiti?
Salima, lafiya ta ƙalau, babu abin da ya same ni. Kuma dan Allah wani taimako nake son ki min, na san ke kaɗai zaki iya mishi.
To wani irin taimako kike son na miki? Ni kuma na miki alƙawari in Allah ya yarda ko ma me kike so ni zan miki a rayuwa.
Idan ku kika min wannan, kika min komai, Salima.
Ah, Ali, daman sako aka bani. Ina son ka yi ƙoƙari ka yi hakan, kar ka ji tsoro, saboda na tabbatar idan ka yi hakan za ka taimaka ma rayuka da dama. Kuma ta ce wai na nuna maka wannan zoben, idan ka gani za ka yarda da kalamaina.
Na gode Salima, na gode Allah saka da alheri, ba zan taɓa manta da wannan taimakon da kika yi ba.
Kar ki damu wallahi, ai yi wa kai ne. Yanzu dai bara na baku kuɗin da za ku yi amfani da shi. In ya so ko da kun je ya ƙare sai ku kira ni. Gashi. Dan Allah in kun samu matsala ku kira ni sai na tura muku. To shikenan, Allah ya kiyaye. Safe. Allah ya tsare hanya.
To, Alhaji, gaskiya dai har yanzu babu labarinta. Amma na so ka kwantar da hankalinka domin mun ƙara yawan jami'an tsaronmu kuma na tabbatar da cewa insha Allah za su ƙara ƙaimi wajen binciken ina take. Da haka ina mai tabbatar maka da cewa da yardar Allah za a ganta. Da haka kwantar da hankalinka.
Allah ya sa.
Amin.
‘Yata ce, na damu da ita fiye da inda baka zato. Ina tabbatar maka da cewar rashin ganin Jamila yana nufin rashin kwanciyar hankalin wasu rayuka da dama.
Tabbas haka yake, amma insha Allah za a ganta. Kwantar da hankalinka.
Aliyu, Aliyu, na sani ‘yata tana wurinka. Yes. Thank you.
Eh, sai a ɗan ƙara rarrashinsa. Eh. To shikenan, na gode.
Wanda ka tura gidansa Ali ya dawo.
To, menene result?
Ya ce a faɗa maka da mahaifin Ali da ɗan uwansa sun yi tafiya, sai zuwa jibi za su dawo.
Okay. To ba komai. It's alright. It's okay.
Ko kina kai kyautar rayuwa da bata saba da ita ba ko?
Kar ka damu Ali. Idan dai ina tare da kai, ba da wani damu.
Ba zan barki ba Jamila. Na tabbata za mu yi aure.
Za mu yi aure, za kuma mu rayu cikin aminci. Muna tabbata za mu samu gari a ƙasar. Na yarda da kai, ba ni da dama, ba na fargaban bin duk inda ya kamata.
Alhamdulillah, na ji daɗin haka.
To amma yanzu matsalar idan muka yi aure na san za mu rayu cikin aminci, to amma menene?
Watan Aliyu, ina ganin lokaci yayi da zaka iya sanar da wannan yarinya wannan al'amari.
Amma abu kana ganin za ta iya fahimta ta yanzu ko?
Me zai hana ta fahimce ka? Ai yanzu ne lokacin da za ta fahimce ka, ba don komai ba sana saboda tana cikin shauƙi da mararin sanka da ƙaunarka. Kuma bayyana matan shi zai jawo ta bujiro waccan kalmar ta ƙiyayya a gare ka.
Shikenan baba. Zan sanar da ita. Amma sai gobe idan na da abin ne, saboda kada yanzu in je in mata magana bacci ya kai.
Wannan haka ne, kai ma ka yi tunani a nan. Amma dai ya dace ka yi haka. Allah ya kai ka lafiya ya da kai lafiya.
Ba damuwa, insha Allah gobe zan sanar da ita.
Masha Allah.
Waye kai? Za ka shigo min gida ba sallama. Wane ne kai?
Ina ɗanka da ya sace min ƴata?
Ni ban san ƴarka ba, ballantana kuma ɗana ya san ƴarka.
Kai tsoho, na san za a rina, amma ka sani na tanaji hukunci gare ka da dukkanin wani ahalinka, ba ma kai ba.
Kai dattijan banza, kar kai ƙoƙarin gaya mahaifina bakar magana, zan ɗau mummunan mataki a kanka.
Faruku! Faruku! Faruku!
Wannan kaɗan ne daga cikin irin tanajin da ne wa ɗanka, kuma ina so ya zama tukwici Ma'ana goron shaida wa ɗanka cewar baban za ta taka gidan nan ba. Dr. Hamza Abubakar ne.
Banza talaka. Ni ne Balaraba Horar, ƙanin Jimman Sama.
Oga, ban gane abin da ke nufi. Ali, lokaci ya yi da za ka bani haɗin kai.
Na tsana Ali, ba na son na ƙara ganin fuskarsa har abada.
Jamila, har yanzu kina son Ali kenan?
Sini na wannan ba abin da so ba ne, wannan ba shi ne abin da ni dai kana so shi wani. Ali har yanzu ya kasa dawowa. Ko mun yi da shi zai dawo ƙarfe 5, ba shi 5 ta wuce har magariba ta gabata. Kai. Sai da na ce mishi in bi shi ya ce a'a. To wa ya sani ma yanzu kowa na biya sani.
Alaikum salam. Ali, ka zo ne kai mun ta'aziyya ko ka zo kai mun albishir ka samu zoben nan ne?
Ko ɗaya can. Na zo ne kawai in ma godiya a bisa duk abin da ka yi.
Ali, bai kamata ka riƙa yaudarar kanka kana ɓoye abin da kowa ya sani ba.
Oga, ban gane abin da ke nufi.
Ali, lokaci ya yi da za ka bani haɗin kai, ni ma in cimma burina.
Daman kana da manufa a kaina ne? Dama shine dalilin da ya sa kake taimaka min? Ka bani mamaki Roka. Ban yi zaton cewa.
Ba na son wani dogon bayani. Idan za ka bani haɗin kai, ka bani haɗin kai. Idan ba za ka bani haɗin kai ba, ga hanya kai tafiyar ka.
Ba ni da buƙatar in san ko menene. Saboda haka nake so. Sai dai ina godiya da duk abin da kai min a baya. Na gode.
Ali, idan har ka tafi ma, asirinka ba zai rufu ba. Ashe ba za ka yi mamaki ba idan na ce maka na san komai game da kai? Sannan ba za ka yi mamaki ba idan na ce ƙaninka shine tsanin sace Jamila? Yanzu ba za ka yi mamaki ba in har na ce maka na san irin rayuwar da kuka yi da kai da Jamila a ƙauye? Ali, kana iya tafiya yanzu, na sallame ka. Amma kar ka zarge ni idan na kasa rufe asirinka.
Lallai ya zama dole in faɗa Jamila komai. Dole in faɗa mata yanayin da muka tsinci kanmu ni da ita a baya.
In ka faɗa mata sai ni. Bari in gaya maka, lokaci ya yi da ya kamata ka san ko kai waye. Sannan ka sani lokaci ne da ya kamata ka san me aka shuka ya fito. Ali, ina so ka sani ni ne na ba da umarnin sace Jamila a wancan lokacin. Wai mamaki kake yi? Ni, Roka, ni nake da buƙatar mutuwar Jamila.
Amma me muka yi maka da zaka nemi ka ruguza mana rayuwa?
Ba ni ne nake buƙatar ruguza rayuwarka ba ni.
Na so ka fahimci haka. Wannan shi ne ɗana ɗaya da Dr. Hamza ya yi sanadiyar barinsa duniya akan wata hujjarsa wadda ba ta da ƙarfi. Saboda haka Ali, abin da nake so ka fahimta shine ba ni da sauran hutu a cikin duniyan nan sai na cimma burina.
Kada ka sake ka kashe Jamila. In ka kashe ta, wallahi da hannuna ni ma zan kashe ka.
Ali yaro man kaza. Ai ba ni da nufin kashe Jamila. Amma ina so in yi mata wani abu wanda Dr. Hamza sai ya yi wata nadama a rayuwarsa wadda bai taɓa yin ta ba.
Ali, me ke faruwa? Me ya faru? Menene, gaya min?
Ne wanda yake jira a cikin ƙauyen Jamila. Hakika ban maki adalci ba, Jamila. Family na musu miki adalci.
Ban fahimce ka ba, Ali.
Wani lokaci ƙanina yakan yi wa kansa aikin da duk zuciya ta faɗa mishi. Wannan shi ne ba ni dama in warware miki da zaren da ya
Ya isa, ya isa, Ali. Ba ni da buƙatar gaya maka komai, Ali. Kawai dai abin da na sani it's over. Ba na buƙatar ne maka wani bayani. Kawai dai na san mun rabu, rabuwa ta har abada.
Jamila. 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 Jamila, dan Allah kiyaye. Ba mu asiri.
Wai Ali, me kai wa yarinyar nan ne tun goshin magariba ta tashi hankalinta?
Baba, gaskiya na faɗa mata. Kuma daga wannan gaskiya na faɗa mata shikenan, ba ni da abin da zan iya yin tsira ta. Ba na yi iya ƙoƙari na akan ta zauna ɗin ta.
Ummi, Ummi, dakata, dakata. Ki yi haƙuri. Ki daina kuka. Abin da nake so da ke kenan. Ki yi haƙuri.
In nake haƙuri ba zan iya zama ba.
Kar ki min haka, Ummi.
Baba, da ta ina Sakata, sakata.
Kar ki min.
Sabo turken wawa. Mun ba mun saba da yarinyar nan.
Jamila, lafiya kuwa? Ina kika baro Ali? It's over. Kun rabu.
Na tsana Ali, ba na son na ƙara ganin fuskarsa har abada.
Yanzu Jamila, abin da kika aikata ko mahaifinki kin kyauta kenan? Ki duba ki ga irin ƙaunar da mahaifinki yake nuna miki, lokaci guda ki biyo son zuciyarki. To abin da muke gaya muku abu ne wanda zai amfane ku. Iyaye ba za su taɓa yi wa 'ya'yansu abin da zai cutar da su ba. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin suratul Isra'i, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Me zai sa ku yi haka? Allah bai bar mana komai a cikin duhu ba, a bayyana aka fito da mu. Eh, sai amma mutum ya take biyo son zuciyarsa. To abin da kika yi tsakani da Allah bai kamata ba.
Umma, ki haƙuri, insha Allah ba zan ƙara ba. Amma yanzu dan Allah Umma, ki kira Abba ki ba shi haƙuri, ki ce zai tafi da ni.
Kin dai tabbatar ko?
Insha Allah Umma.
Hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Amma Umma, dan Allah ki ba shi haƙuri.
Assalamu alaikum. Yaro. Barka da rashin lafiya. To albishir. Jamila da tana nan. Ba kuma in Allah ya yarda sai ka zo ka tafi da ita. To shi kenan. Sai ka ci. To, shi kenan. Allah ya kiyaye gaba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam. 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 Faruk.
Salamu alaikum. Baba. Sannu. Ka yafe min baba, kai min gafara.
Ba komai. Kai mun laifi ba. Na yi ma amma ka ci gaba da yin addu'a Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin, insha Allah za ku samu sauƙi.
Na gode.
Na san Dr. Hamza ne zai min wannan abu. Amma babu kuma. Idan dai muna raye, wallahi ba zan bari ba sai na ɗaukansa.
Ali, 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 Ali.
Jamila! Jamila! Jamila!
Malam, wai kai wani irin maye ne mai ƙawa zuci da kulafuci ne dan Allah. Wai ban na gaya ma mayan ba mayan ba ne.
To ka yi haƙuri, kai yanzu ba ka da imani.
Imani? Ina da imani daidai na irin ku zan taimaka.
To yanzu ni Jamila in na ganta ma koma me ka.
Jamila? Wallahi ba za ka ga Jamila ba. Wallahi ni na gaya maka.
Dan ka ga arfan kake?
Me ka isa kai mun? Bayan ma me kai mun? Ranka daɗe, wallahi wani mutum ne ya matsa mun aka kullum sai ya zo neman Jamila.
Buɗe mai shi. Ke koma ciki. Koma ciki. Kai, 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 kai wani irin mahaukaci ne ne? Me ya kaka nan gidan? Ka zo ne ka sake tafiya da ita ko kuma ka zo ka ɗau fansa ne? Eh? Kai bari in gaya maka, babanka ma da ya ci dukan nan sa'a ya ci, kisa i cancanta a kashe shi a duniyan nan.
To kan mai mutum ya kawo yara duniya ba ladabi, ba biyayya, ba mutunci, ba komai, babu an ban da barna a ban ƙasa ba abin da suke yi. Kai ka kula da kanka wallahi ka. La ilaha
La ilaha illallah. Wayo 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 wayo. La ilaha illallah. Na muka haƙuri. Ya haƙuri da Allah, Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri da Allah. Da Allah na muka haƙuri da Allah, na muka haƙuri. Na muka haƙuri. Ya haƙuri. Allah baka haƙuri.
Allah sarki kai na san ki kaɗai zan iya.
To me kike son miki?
Allah sarki ki je ki gani ana alamar ɗan sanda.
Oh, Ali. Jamila, har yanzu kina son Ali kenan?
Salima, wannan ba maganar so ba ne, kuma wannan ba shine abin tambaya ba. In dai dan ana so ne shi wanda ke
Yanzu dai ka bani wancan dai na ga. Kai, wannan ma ta yi kyau. Amma dai in na je ba a karɓar wannan ba, ka san zan iya dawowa da shi sai na canza.
Duba mu wa'annan.
Dakta, ba zan ɗauki wannan lalacin ba ko kaɗan. Dole a sayin da za a yi kawai a kashe shi. A kashe shi mana!
Ni kuma shi ya kashe min ɗana.
Roka, a halin yanzu ba ni da buƙatar jin komai game da wannan matsala.
Saboda ka san ba ta yadda a bar shi da rai. Saboda idan ba a kashe shi ba sai ya rushe mana gidan da muka shekara aru aru muna ginawa.